أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a ci gaba wannan shirin namu mai taken Hasken Rayuwa. Wannan shirin wanda yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa tare da Sheikh Abdulrahman Gaya, wanda alhamdulillah muna tare da malam a daidai wannan zaure. An kuma ba a manta ba, wannan shiri yana tattaunawa ne a dangane da abin da shafi aƙida ta musulunci bisa karantarwar makarantar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam. A lokaci guda kuma muna amfani da wannan dama domin mu ƙara jajanta ma junanmu juyayi na shahadan Aba Abdullahi Hussein alaihi salam tare da 'ya'yansa da kuma sauran 'yan uwansa waɗanda aka shahadantar da su a filin Karbala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da cetonsu a ranar gobe da kiyama, albarkacin sahibul asri wa zaman. Kuma insha Allah yanzu mu je ga malam domin ya zama mun ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka. Alhamdulillah, muna tare da malam a cikin zauren kamar yadda za ku iya gani. Akramakumullah, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu warahmatullah.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya lau, Malam Ibrahim.
Na'am, da yake a cikin shirin namu a zaman da ya gabata dai an ci gaba da magana ne akan aƙidan mu dangane da Allah Maɗaukakin Sarki. To kuma ba a kammala ba sai zama lokaci ya ƙure. To alhamdulillah, ga mun dawo yau domin ya zama an ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Muhammad
Malam Ibrahim, kamar yadda kuka ambata, muna cikin i'tiqadin mu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda malam yake ɗaukan gaba-gaba a cikin abin da ya shafi sha'ani na Allah subhanahu wa ta'ala, yake bayani daidai gwargwado ko kuma daidai da mustawar littafi ɗin da yake magana a cikinsa.
Haka.
Wanda ya yi mana magana akan abin da ya shafi wahidun ahadun, sannan gaba ta biyu laisa kamithlihi shay'un, sannan cewar shi Allah subhanahu wa ta'ala ƙadimun ne, azaliyun, abadiyun, sarmadiyun, sannan kuma awwalun wa akhirun.
Tabbas. Haka.
Wanda a wancan zama ɗin a wannan gaba ɗin ya kasance malam ya tsaya, wanda a yau za mu ci gaba da gaba ta gaba wadda ita ce ta biyar, alimun ne Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya fara buɗe wannan gaba ɗin da ƙauli da ya zo daga Imam Sadiq, daga kakansa fiyayyen halitta, yake cewa inna Allaha ilmun la jahala fihi.
Na'am.
Akwai Allah yana da ilimin da babu jahilci a cikin shi.
Na'am.
Yake cewa hayatun la mauta fihi, sannan kuma akwai rayuwa wadda ya kasance babu mutuwa a cikinta.
Na'am.
Yake cewa nurun la zulmata fihi, sannan kuma akwai hasken da babu duhu a cikin shi. Wanda malam ya buɗe wannan gabar da wannan ƙauli ɗin na wanda ya zo daga Imam Sadiq daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam, Wanda gabar da yake so ya ishara da nuni a kanta domin tabbatar da cewar Allah subhanahu wa ta'ala alimun ne, shine inda yake cewa inna Allaha ilmun la jahala fihi.
Alaihi wa alihi.
Wanda a farko, Malam Ibrahim, ilimi kala biyu ne.
Na'am.
Ko kuma ya rabu zuwa kaso biyu.
Na'am.
Akwai ilimi wanda malamai suke abbara shi da huduri, akwai kuma ilimi wanda suke kiransa da kasbi.
Na'am.
Wanda idan muka fayyace kowanne ta hanyar bayanin ma'anarsa kamar yadda malam ya ambata mana, za mu fahimci a ƙarshen natija ɗin cewar wanne ne yake yin daidai da sha'ani na Ubangiji subhanahu wa ta'ala har aka kira shi da cewar alimun ne. Inda yake cewa shi ilimi a gurinmu iktisaban, neman shi ake yi.
Na'am. Na'am, sai an nema ake samu.
Sai an nema ake samu, ta yadda ya kasance yanzu zai kasance muna da ma'alumat.
Haka.
Muna da waɗansu ilmummuka, muna da ma'arifa, muna da sani.
Tabbas.
Sakamakon me wannan nema ɗin har a samu ma'arifa, a samu ma'alumat, yake yin nuni da cewar da babu ilimi ɗin kenan.
Haka.
Yake cewa ya kasance, ta yaya ya kasance da babu ilimi ɗin? Dalili na farko shine an yi iktisabin shi ne, an neme shi ne, an Bincika ne har ya kasance an same shi.
An biɗe shi.
An biɗe shi. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, sakamakon cewar ko kuma hakan yana tabbatar da cewar zihininmu ko kuma ƙwaƙwalenmu sun kasance babu komai a cikinta. Amma daga lokacin da ya kasance an samu ilimi ɗin ko kuma an nemi ilimi ɗin, sai yanzu ya kasance an cika ta da menene?
Na'am.
Da ma'alumat.
Haka.
Ta yaya? Kamar yadda ya kasance mutum ya karanta wani littafi, kaga sai ya samu ma'alumat ɗin da yake cikin ko kuma ilimin da yake cikin wannan littafi ɗin.
Sai ya samu ilimin da yake ciki.
Ko kuma ya kasance ko ya san abin da bai sani ba a cikin wannan littafi ɗin. Ko kuma ya halarci wuri ko majalisi wanda ake koya da koyarwa, sai ya kasance ya samu wannan ilimin da ya kasance ana isarwa a wannan majalisi ɗin. Ko kuma ya je makaranta ko wani abu makamancin haka.
Haka.
Wanda daga wannan yanzu sai ya kasance yana da ma'alumat ɗin da ya kasance da ba shi da shi. Wanda wannan nema ɗin shine kasb ɗin, nema ɗin sai ya kasance yanzu ya cika ƙwaƙwalwarsa da menene? Da ilimi, sakamakon yanzu ya nemi wannan ilimi ɗin. Wanda hakan yake yin nuni da cewar da babu ilimi ɗin, rashin ilimi ɗin me yake tabbatarwa? Jahilci. Da akwai jahilci kenan, yanzu sai ya kasance an samu ilimi ɗin.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
Me ya tabbatar da cewar akwai jahilci shine neman ilimi ɗin.
Na'am.
Da babu jahilci ɗin, da zai kasance ba a nemi ilimi ɗin ba. Ko kuma da da ilimi ɗin zai kasance ba za a neme shi ba har ya kasance neman ya tabbatar da menene? Rashin sa, wanda rashin sa yake tabbatar da menene? Jahilcin haka ɗin. Wanda wannan nau'in ilimi ɗin shi malamai suke kira da kasbi. Ilimin da ya kasance za a neme shi har a same shi.
Tabbas.
Wanda neman sa ɗin yake tabbatar da cewar da babu shi, rashin sa yake tabbatar da jahilci.
Haka.
Wanda akwai aya sukun da guda da take ƙara tabbatar mana da wannan muƙaddima ta farko wanda ya kasance malam ya gabatar. Wanda yake mana bayanin ƙismi na farko ko kuma ɓangare na farko na nau'i na ilimi. Yake inda ayat take cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da ku daga cikin cikin mahaifiyoyinku ko kuma ummahatikum, iyayenku mata, wanda ya kasance ba ku san komai ba. To kaga wannan yake tabbatar da cewa kuma in muka kalli a zahiri fil waqi za mu ga haka ne. Sai ya kasance mutum hatta sunan mahaifiyar da ya kasance ya fito daga cikin cikinta bai san sunanta ba, bai san da me ake kiranta ba.
Tabbas. Sam.
Yau bi mururin zaman, yau da gobe, yau da gobe, yanda ya ga ana kiransa, ake kiranta, shi ma sai ya ɗauka.
Shi ma sai ya ɗauka.
Balantana kuma sauran menene ma'alumat. Hatta kan kansa ma shi a kan kansa bai san ko shi wane ne ba. Sai da mururin zaman zai bayyana a hankali a hankali zai bayyana, zai bambance cewar shi wane nau'i ne na halitta, kuma daga wane jinsi yake na halitta, kuma a wace mustawa yake na halitta ɗin.
A hankali a hankali.
Tunda akwai anwa na halittu daban-daban wanda suka sha bamban da juna, sannan a cikin nau'i guda ɗaya akwai jinsi daban-daban, sannan kuma a kowane jinsi za ka ga cewar akwai menene mustawa da martaba daban-daban. Tunda daga ita ta wannan gangar jiki ɗin har da waɗansu abubuwa waɗanda ba sa bayyana a zahiri wanda suka ke a batini kamar tunani ko ilimi ko wani abu makamancin haka. Duka a nan ne mutum zai kasance lokacin da ya kasance an haife shi duk bai san waɗannan ba. Amma yau da gobe, yau da gobe sai ya gane menene wane ne shi ta hanyar sanin menene wannan nau'i da jinsi da mustawashi.
Na'am.
Ya ƙara da cewa amma wannan yake tabbatar mana, kaga wannan yankin na farkon wannan aya ɗin ya tabbatar mana da muƙaddimar farko da malam ya ambata mana wadda take tabbatar mana da cewar shi ilimi akwai kasbi wanda ya kasance neman sa ake yi. Neman ne yake tabbatar mana da cewar da babu shi, rashin sa yake tabbatar da jahilci. Wanda kaga hakan ta yaya muka ƙara tabbatar da haka ta wannan yankin na aya ɗin nan ta farko. Wanda yanki na biyu na aya ɗin yake ƙara tabbatar mana da cewa lalle fa babu ilimin nan, ta yanda ya kasance Allah ya samar da waɗansu wasa'il ko wasila a jikin ɗan adam domin ya kasance ya yi amfani da su gurin neman wannan ilimi ɗin. Kaga yake tabbatar na yankin farko na aya ɗin ya tabbatar da babu ilimi ɗin. Me ya ƙara akkadar da cewar babu ilimi ɗin? Wasilar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan gangar jikin tare da ita domin ta kasance wasiƙar da za ta taimaka wa wannan halitta ɗin gurin kaiwa ga wannan ilimi ɗin da ya kasance ba shi da shi. Inda ayat ta ci gaba da cewa waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Sai ya kasance waja'ala lakum as-sam'a wal absara, ya kasance ya sa muku Ji da kuma gani. Wal af'idata la'allakum tashkurun, da kuma af'ida wanda malamai ka ko kuma afwan, kafin mu zo ga abin da ya shafi ita af'ida din, kaga na farko wasila ta farko da ya sa wanda take kaiwa za ta taimaka wa mutum ya kai ga ilimi shine ya kasance sam ji. Ta hanyar ji mutum zai kasance ya sani ko ya ji ko ya fahimci abin da ya kasance bai sani ba.
Haka.
Sannan kuma ta hanyar gani wanda ya kasance shi ma bai sani ba. Ta hanyar gani wanda in ya ga abin da ya kasance bai sani ba ta hanyar biwasita ɗin abin nan ido, sai ya kasance yanzu ya iya idrakin abin da ya kasance bai taɓa ganin shi ba ko wani abu makamancin haka.
Haka.
Wani zai iya tambaya me yasa ba a sa sauran hawas, na'am, hawasul khamsa ɗin, su sauran abubuwan da ake iya amfani da su domin ya kasance an iya kaiwa ga ilimi ta hanyar su ba, kamar abin da ya shafi shafawa, lams, ko kuma taɓawa, da abin da ya shafi zauk, ɗanɗanawa, ko kuma abin da ya shafi shanshanawa.
Ɗanɗano.
Na'am, a cikin wannan aya ɗin Allah bai ambace su ba, amma su ma suna da cikin wasa'il ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam da su domin ya kasance sun akkada yankin farko na aya ɗin na cewar an halicci ɗan adam ba bai san komai ba. Don haka Allah ma ya ba shi wasila da wasu wasitoti wanda za su taimaka domin ya kasance ya san abubuwa da yawa. Abin da ya shafi af'ida mai kamar yadda malamai suka ambata tana da ma'anar qalb, ita zuciya wadda ta kasance ita wata mabda ce wadda take kaiwa ko take umartar mutum ko take yi masa nuni da ishara ya koma zuwa ga tunani.
Na'am.
Tunani kuma zai kasance ya kai shi domin ya afwan ya koma zuwa ga hankali, wanda hankali zai kai shi ga yanzu marhala ta gaba shine ya yi tunani. Tunani zai kai shi ga yanzu ya fahimci wani abu da ake so ya fahimta. Sai kasance Allah ya sa masa wannan wasiɗa ta qalb domin ya kasance ta umarce shi ko ta yi masa ishara da ya yi tadabburi ta hanyar menene hankali domin ya fahimci waɗansu abubuwa da ya kasance bai sani ba. Wanda ita ma wannan babbar wata wasila ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wa ɗan adam a cikin gangar jikinsa wanda ya ishara ita a cikin wannan aya ɗin domin ta kasance wasiɗar da za ta taimaka masa ta yi masa ishara ta hanyar waɗansu marahil da zai bi, wanda shine na farko hankali wanda zai amfani da shi zuwa tunani har ya fahimci wayansu abubuwa da ya kasance bai san su ba, domin ya kasance ya samu wannan ilimin wanda wannan aikin gabaki ɗaya shi malam yake ya abbara shi da menene kasbi, da ma'anar cewar wani ilimi ne wanda ya kasance da babu shi sai ya kasance an same shi, an neme shi har ya kasance an same shi.
Haka.
Nemansa da samunsa na farko yake tabbatarwa da babu shi, babu shi din yake tabbatar da menene jahilci, rashin sani.
Na'am.
Wanda wannan shi yake ba da ma'ana ta a dunkule ta ɓangare na farko na nau'i na ilimi wanda shine menene ilimi wanda ya kasance kasbi, wanda ake neman sa.
Kasbi wanda ake neman sa.
Sai malam ya ci gaba da cewa kafin ya yi magana akan abin da ya shafi ilmul huduri, nau'i na biyu, sai yake so ya yi nuni da cewar wannan ilimin, wannan nau'in na farko na kasbi ɗin, shin yana ɗabbaƙuwa akan Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma baya ɗabbaƙuwa?
Nau'i na biyu kenan.
Ta yadda yake cewa shi wannan ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala baya daga cikin wannan nau'i ɗin. Ba mun ce Allah alimun ba ne?
Na'am. Haka.
To ya ce to ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ba shi daga cikin wannan nau'in na kasbi, nau'in ilimi na kasbi.
Na'am.
Saboda menene? Yake cewa domin shi kasb duk inda aka ce ana neman wani abu domin ya kasance an same shi, yake cewa masbuqun ne bil adam. Bi ma'ana rashi ya gabace shi.
Shi ya sa ma aka neme shi.
Ahsantu. Wannan rashin da ya kasance ya gabace shi me yake yin bil mafhum, me yake so ya tabbatar? Yana tabbatar da jahilci.
Akwai jahilci a tabbas.
To ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama, ya ɗaukaka, ya tsarkaka daga haka. Don haka kamar yanzu mutum za mu gani da yawa kamar yadda muka ba da misali, mutum bai san Alƙur'ani ba sai ya kasance ya je ya nemi sanin Alƙur'ani sai ya sani.
Tabbas.
Bai san aƙida ba sai ya je ya nemi sanin aƙida sai ya sani. Bai san tibb ba kamar likitanci sai ya kasance ya je ya nemi ilimin tibb sai ya sani.
Haka.
Amma kafin yanzu ya sani ɗin sai da ya kasance ya tashi da wani aiki. Me wannan aiki ɗin? Shine iktisab, nema ɗin.
Ya je ya nema.
Wannan nema ɗin me yake yin nuni? Da babu, Da akwai da ba a nema ba.
Lalle a baya ba wannan sani.
Babu wannan sani din. Don haka idan har ya kasance babu din har ta kasance yanzu an nema, to yana tabbatar da wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ga haka. Menene wannan abu? Shine jahilci.
Tabbas.
Don haka
wanda jahilcin dama shine dai rashin sani.
Na'am, shine rashin sani. Don haka da wannan muƙaddimar da malam ya gabatar yake so ya kore wannan nau'in na ilimi na kasbi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don an ce Allah subhanahu wa ta'ala natija, don an ce Allah subhanahu wa ta'ala alimun ne, ba shine yake nufi cewar iliminsa kasbi ba ne. La, iliminsa ba kasbi ba ne, kamar yadda ya kasance ilimin sauran halittu kasbi ne. Yake cewa ba iliminsa ba kasbi ba ne. Wannan ya zuwa wannan gaba ɗin ya kora cewar ilimin Allah kasbi ne, domin idan har aka tabbatar da ilimin Allah cewar kasbi ne, wa iyaz billah, to zai tabbatar da menene? Jahala ko kuma jahilci ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa iyaz billah. Allah ya girmama kuma ya tsarkaka ga haka. Yake cewa natija ta ƙarshe ko kuma abin da zai rufe da shi na ƙarshe shine cewar idan har ya kasance wata shaksiya ko wani mutum ya faɗi ko ya yi itikadin da cewar ilimin Allah kasbi ne, bisa bayanin da ya kasance ya gabata, ya ce zai iya kasancewa ya fita daga da'ira ta musulunci, sakamakon ya lazimta wa Allah subhanahu wa ta'ala jahilci, ya ce astaghfirullah wa iyaz billah, Allah ya girmama ga haka. Wanda hakan dalili akan haka din, bayan cewar idan aka nasabta wannan nau'in na kasbi zuwa nau'in na ilimi wanda yake kasbi ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, na nema ne, wanda haka yake tabbatar da jahala ko jahilci. Ƙari akan haka yake cewa ya saba da sha'ani na samuwa wanda ta kasance samuwa ta wajabci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yaya? Yake cewa domin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda bayani zai zo nan gaba, wajibul wujudin.
Haka.
Samuwarsa dole ce.
Tabbas.
Kuma samuwar da bata gabata, da ta kasance kadima ce, da ma'anar rashin samuwa bai gabace ta ba, ko kuma wani abu bai gabaci samuwarsa ba. Sannan kuma samuwar wajibul wujud ta kasance menene? Abadiyun ce, da ma'anar har wanzajjiya ce, wanzuwar da za ta kasance menene? Ba ta da nihaya. To idan ya kasance sha'anin wanda ya kasance wajibul wujudi ne da irin wannan ma'ana ɗin, to mulazamar shi, abin da yake zama wa wannan wajibul wujud ɗin dole, shine ya kasance ghaniyun mutlaq ne, da ma'anar cewar ya wadatu ga komai ga kowa.
Na'am.
Da ma'anar ba shi da buƙata zuwa ga wani abu. Wanda wannan muƙaddima ɗin tana tabbatar da cewar idan har ya kasance ilimin Allah zai kasance kasbi ne, to kaga yana da buƙatuwa zuwa menene? Zuwa ga nema kenan. Idan ya kasance yana buƙatuwa zuwa ga nema, bai kasance wannan ghaniyun mutlaq ɗin ba za ta kasance ta tabbata a gare shi ba. Domin menene? Yanzu akwai abin da yake da buƙata, sakamakon menene? Ba shi da shi, wa iyaz billah, yanzu yana da buƙatarsa. Don haka yake cewa zuwa nan gaba ɗin, ko kuma da wannan dalilin na biyu na ƙarshe da ya ambata, yana ƙara tabbatar da cewar ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ba kasbi ba ne. Ilimin sakamakon mai sakamakon kasbi yana yin a ƙarshe za mu kai ga cewar yana nasabta jahilci ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa iyaz billah. Dalili na farko. Dalili na biyu, yana yin nuni da cewar sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinsa na wajibul wujud, to shi ya wadatu zuwa ga ya kasance yana da buƙatuwa zuwa wannan abu, wanda kuma idan ya kasance kasbi ne, to yana da buƙatuwa zuwa ga menene? Nema, domin ya kasance ya samu ma'lumat ko kuma ma'arifa. Wanda sha'aninsa ghaniyun mutlaq ne, ya kasance ba shi da wani abu ko wani ko wani abu wanda ya kasance yana da buƙatuwa zuwa gare shi har ya kasance ya neme shi. Zuwa wannan gaba ɗin, Malam Ibrahim, Malam ya tabbatar mana da cewar akwai ilimi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi wannan ilimi ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala ba kasbi ba ne, bisa wannan dalilai guda biyu da ya kasance ya ambata mana. Amma wane irin nau'i ne abin tambaya a nan guri ɗin? Wane irin nau'i ne ilimin Allah subhanahu wa ta'ala? Malam yake cewa ilimin Allah subhanahu wa ta'ala fal ilmuhu Ta'ala ilmun huduriyun la kasbiyun. Yake cewa ilimin Allah subhanahu wa ta'ala huduriyun ne ba kasbi ba ne. Da ma'anar cewar ba neman sa ake a same shi ba, a'a, akwai shi tun fil azal. Fil azal ɗin da ta kasance menene wannan ilimi ɗin ba shi da bidayar yaushe aka same shi, balantana ya kasance yana da nihayar yaushe ya gama samuwa. Kamar yanzu Malam Ibrahim, mutumin da bai san, misali, mutumin da bai san Alkur'ani ba, kaga akwai bidaya na cewar akwai
farkon fara neman ilimin.
Farkon fara neman ilimi ɗin wanda yake nuni da rashin menene saninsa.
Tabbas.
Sannan kuma akwai nihayar ƙarshen neman ilimi ɗin wanda yake cewar yanzu ya samu wannan ilimi ɗin. Kaga wannan da'irar ko kuma wannan tsakani ɗin yake nuna cewar menene neman shi aka yi aka same shi, wanda yake da mafhumin cewar da babu shi, babu shi yake tabbatar da menene jahilcin wanda ya kasance ya neme shi.
Tabbas. A kafin shi.
Amma ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ba haka ba ne, da ma'anar cewar shi iliminsa huduriyun ne. Menene ma'anar huduriyun? Shine malam yake cewa bi ma'ana anna nafsa shay'i hadirun inda al'alimi. Cewar shi wannan abin nafs ɗinsa ko ma menene, sawa'un ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ga abin da ya shafi ita wannan duniyar da abin da yake cikinta ne, ko kuma a'a wa'yansu ilimin mukan da ya shafi menene gobe kiyama, ko kuma wa'yansu duniyoyin ko wani abu makamancin haka, to zai kasance hadirun inda al'alimi ne, ya kasance jauhar ɗinsa samamme ne a gurin shi wannan mai masani ɗin, wato shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Ba wai neman sa aka tashi aka yi ba.
Ba wai neman sa
Shi ilimin ne gashi a wurin ma'abocinsa.
Asalin jauhar ɗinsa, asalin haƙiƙaninsa, shi wannan abin da ake so a sani ɗin ko ake da ilimi a kansa, to akwai shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ma'anar ta yaya za ta fito mana fili? Shine malam zai ba mu misali. Malam Ibrahim, akwai wasu abubuwa da zaka ga cewar iktisabun su muke neman su muke yi, nau'i ne na iktisabi, nau'i ne na neman su a mahanga ta ilimi, amma za mu ga cewar ba jauhar ɗinsu muke karɓa ba. A'a, muna karɓar kamar wani wata surar su ne, amma ba haƙiƙanin su ba.
Wani sashi.
Surar abu daban, haƙiƙanin sa daban. Misali, lokacin da mutum ya kalli kansa a madubi, zai ga surar su ko?
Na'am, hoton shi zai gani.
Hoton shi zai gani. Haƙiƙanin shi fa shine wanda yake wajen madubi ɗin, shine haƙiƙanin shi.
Madubi. Tabbas. Ƙwarai da gaske.
Shine jauhar ɗin shi. To yanzu duk ilimin da muke da shi, mu surarsa ce take menene? Take intibaƙi a cikin ƙwaƙwalenmu.
Take zuwa ƙwaƙwalenmu. Kamar yadda kenan wanda ya tsaya a gaban madubi hotonsa yake gani, ba wai haƙiƙanin shi shi ɗin ba.
Ahsantu. Ahsantu. Ba shi haƙiƙaninsa ba ne a ciki. Wanda kaga in haƙiƙi, ta yaya za mu tabbatar da haka? Shi akan kansa ya sani, kuma mu ma mun sani. Wanda in haƙiƙaninsa ne, yanda za mu yi mu'amala da haƙiƙaninsa a waje, ba za mu iya mu'amala da wannan surar da take cikin wannan madubi ɗin ba. Ta hanyar ko taɓa ta ko kuma wata mu'amala wadda za ta kasance za mu iya yi da haƙiƙaninsa a waje.
Tabbas. Haka.
Misali na farko. Misali na biyu, kamar yanzu mutumin da yake sanya, kamar yanzu ba ana yawan amfani da kwamfuta ba da makamantan ire-iren wannan.
Ƙwarai da gaske.
Mutum zai sa wani fayil a cikin kwamfuta, ko kuma akwai wani fayil a cikin kwamfuta, ko wani ma'alumat, ko wata takarda, ko wani abu makamancin haka. Lokacin da yake so ya kwafe ta, misali ko a cikin flash ko a cikin wani abu dai wanda ake iya naƙalin, a iya naƙalto wata ma'alumat daga zuwa wani guri.
Daga wani wuri zuwa wani wuri.
Lokacin da ya naƙalto ya tafi ya sa a cikin wani abu daban kamar flash ko wani abu makamancin haka, ya ɗauki ma'alumat ɗin ko?
Tabbas.
Amma ɗauka asalin jauhar ɗin wancan ya ɗauko?
Ina.
Saboda me zai tabbatar mai da cewar wancan ba asalinsa ya ɗauko ba? Sakamakon za ka same shi nafsin ɗinsa a ciki.
Akwai shi a can.
Bai ɗauke shi ba, kawai ya kamar ya kwafa ne.
Ya kwafa ne.
Ko kuma mutumin da ya je ya kai photocopy ko wani abu makamancin haka, za ka ga cewar ba asalin jauhar ɗin ba ne, ya kwafa ne. Wannan duka sunan shi menene? Iktisab ne. Amma huduri shine ya kasance asalin jauhar haƙiƙani ɗin ta halattu, ta zama tana da hudur, tana da samuwa, tana da wanzuwa, tana da gabatuwa zuwa ga shi wanda ya kasance yana da wannan ilimi ɗin, alim ɗin kenan, yana da wannan ilimi ɗin. Wannan shi yake da ma'anar menene? Ilmul huduri.
Wanda shi ne nau'in ilimin da ya kasance ya yi daidai da sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda ya kasance duka ko menene Allah subhanahu wa ta'ala yake da ilimin shi, to ilmul huduri ne, da ma'anar jauharinsa ne, haƙiƙaninsa ne, ba surarsa ba ce ko kuma iktisab ɗinsa aka yi ba, ko kuma a'a wani abin nan ba haƙiƙaninsa ba ne.
Shi haƙiƙanin wannan abu.
A'a, haƙiƙaninsa ne, jauhar ɗinsa ne yake kasance yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda ya kasance babu wani abu bayan ya akwai wannan ilimi ɗin a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma da an, idan aka ce an da ma'anar ba mamaki ta kasance aƙalla min lahza. Kaga yanzu abin da ya kasance ya fi ɗaukan mudda gurin ya kasance an yi kamar ya kasance abin nan ɗin, kamar idan ya kasance za in muna so mu sa ƙanƙanin lokaci shine kamar ya kasance mu ce ko da ƙiftawar ido. Kaga nan da nan mutum ma bai san ya ƙifta ido ɗin ba.
Tabbas.
To ba maki lahaza ta kasance aƙalla min ƙiftawar ido. To an ita kuma aƙalla min lahaza. To ko da wannan an ɗin ba zai kasance ya kasance yanzu babu wannan ilimi ɗin, ko kuma wa iyaz billah Allah subhanahu wa ta'ala ya gafala daga wannan ilimi ɗin akan wannan abin ba.
Sam. Ko da yaushe yana kewaye da ilimin komai.
Ba ko da yana da wannan ilimi ɗin kuma zai taɓa gafala wa iyaz billah, Allah ya girmama ga haka, da dukkanin ƙarancin abin da za mu iya kwatantawa na lokaci ko na zamani akan ilimin Allah akan wannan abin ba.
Ko ya yake.
Ko ya yake lokaci ɗin. Duk da ya kasance, don haka a nan guri ɗin malam yana so ya tabbatar man da wasu nuktoti guda biyu. Nukta ta farko shine ilimin Allah subhanahu wa ta'ala akan komai da kowa ya kasance huduriyyun, da ma'ana maza haƙiƙaninsa, jauhar ɗinsa ne ya kasance halattacce ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya halatto, ya hadarto zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirun shine yayi wannan ta'abir ɗin, hadirun inda al'alim, ya kasance halattacce, wanzajje, zuwawwo ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma babu wani ƙaranci na lokaci wanda zai kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya gafala ga wannan, ga iliminsa akan wannan abu, wa iyaz billah. Don haka zuwa nan guri ɗin daidai da mustawar wannan littafi ɗin, sakamakon me yasa malam yake ambatan cewar daidai da wani sau wannan littafi ɗin? Saboda akwai bahasi wanda ya kasance ausa, ya fi wannan faɗi a cikin waɗansu littattafai waɗanda ya kasance sun fi wannan faɗi, wanda ya kasance malamai na kalam sun yi bahasi mufassal a cikin waɗannan littattafai ɗin. Amma malam yana dogaro ko kuma yana taƙaituwa ga taƙaitattun bayanai a daidai ga wanda zai kasance bayanai ɗin suna zama daidai da musawar wannan littafi ɗin. Wanda a dunkule a taƙaice a wannan gaba ta biyar ɗin na cewar shi Allah subhanahu wa ta'ala alimun ne, amma wani irin ilimi ne da shi? Ilimi ne huduriyyun ba kasbiyun ba. Sakamakon kasbi yana kasancewa za a nasabta wa Allah subhanahu wa ta'ala jahilci wanda ya girmama ga haka, sannan kuma ya sha'aninsa ya girmama ga haka, sakamakon cewar shi wajibul wujud ne, wajibul wujud ya kasance ganiyun ne an kullu shay. Afwan, na'am, ghaniyun mutlaq ne. Sannan kuma shi ya bayyana mana menene ma'anar huduriyyun da ma'anar cewar ilimi ne wanda ya kasance haƙiƙani da jauhar ɗin shi abin da ake so a sani ɗin yana ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ba zai taɓa gafala ga saninsa akan wannan abin ba.
To malam, bari mu je hutu na takaitaccen lokaci, bayan da ba sai zama mun ɗora insha Allah.
Khairan insha Allah.
Masu kallon masu girma, za mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci wanda bayan dawa insha Allah malam zai ɗora. Allah maɗaukakin sarki ya girmama ladanmu bisa wannan jaje da kuma juyayi da ake yi na shahadan al-Imam Hussein alaihi salam tare da sauran 'yan uwansa waɗanda aka shahadantar da su a filin Karbala. Shirin Aƙida a Musulunci kenan yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Akram kullah, barkanku da shigowa.
Sannan kuma Malam Ibrahim.
Na'am.
Malam Ibrahim, Malam ya gama da magana akan gaba ta biyar, wanda shi ne ya tabbatar da cewar Allah alimun ne, kuma ilimin Allah subhanahu wa ta'ala huduri ne ba kasbi ba.
Haka.
Nukuta ta ko gaba ta shida shine hakimun ne, da ma'anar cewar Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne duka a ayyukansa ko kuma Na'am, ayyukansa suna kasancewa akwai hikima a ciki.
Tabbas.
Inda malam ya buɗe bahasin da cewar ita hikima sun fassara ta da fassara guda biyu.
Na'am.
Fassara ta farko shine yake cewa huwa alladhi yada'u shay'al munasiba, huwa alladhi yada'u shay'al munasiba, shine ya kasance yake ɗora duk wani abu wanda ya kasance munasib bil qadar al munasibi, da gwargwado wanda ya kasance ya yi daidai da wannan shaiɗin da wannan al'amari ɗin.
Na'am.
Fil waqti wa zamanil munasibi, a daidai da lokaci da kuma zamani wanda ya kasance ya yi daidai da wannan al'amari ɗin. Wal makanil munasib, kuma da mahalli da guri wanda ya kasance ya yi daidai da wannan al'amari ɗin. A nan guri ɗin akwai nukuta kusan guda uku.
Na'am.
Na farko, yana saka komai wanda shi akan kansa wanda ya kasance munasib ne. Shi wannan abun sai ya kasance ya dace.
Ya dace.
Misali, in halitta ce, to yanzu ta dace wannan halitta ɗin. Idan wani hukunci ne, to yanzu ya dace. Kamar yanzu misali idan muka ɗauki babul abin da ya shafi hukunci, tun a farko za mu ga cewar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda aka yi bahasinsa a cikin abin da ya shafi littattafai na usulu, sai ya yi duba ya ga cewar akwai milaki, bi ma'ana ma za akwai maslaha ta wannan hukunci ɗin ko kuma wannan wazifa ɗin, afwan. Sannan sai ya kasance sai yanzu a zo ga marhala ta biyu, shine irada. Sannan kuma sai ya zo ga marhala ta menene, ta ibraz ko kuma itibar ko ja'al, wanda zai kasance ya tabbatar da wannan hukunci ɗin. Kaga kenan kafin a yi halitta ko kuma a samar da wani abu na wazifa ko na hukunci, akwai marhaloli da Allah subhanahu wa ta'ala yake bi har ya kasance wannan abun ya kasance menene, munasib ne. Shine ya abbara da cewar huwa alladhi yada'u shay'al munasiba, wanda ya kasance ya sa wani abu wanda ya kasance ya yi daidai tukunna. Shi akan kansa yana da wannan ahliyar, misali a saka shi wanda take da ma'anar ko a samar da shi ko a halicce shi ko ya kasance wata wazifa ko wani hukunci ko wani abu makamancin haka. Shi akan kansa ya kasance yana da wannan ahaliyar ta wannan munasaba ɗin da daidai da wannan abin da ake so ya kasance an samar ɗin. Ƙari akan haka, nukuta ta biyu, bil qadaril munasibi, ya kasance kuma gwargwadon da zai kasance ya yi daidai da sha'anin wannan al'amari ɗin, ba kar ya yawa kar ya kaɗan ko wani abu makamancin haka. Fil waqti wa zamanil munasib, sannan kuma ya kasance a daidai lokaci da zamani wanda zai kasance ya yi daidai da wannan al'amari ɗin da kuma gwargwadon shi wannan al'amari ɗin. Sannan ya ƙara da cewa wal makanil munasib, sannan kuma ya kasance an sa shi a mahalli da gwadabe da guri wanda ya kasance zai yi daidai da shi wannan al'amari ɗin da ƙadarinsa, daidai da lokaci da zamani a guri wanda ya kasance ya yi daidai da shi. Shi ne bil ikhtisar yake cewa a dunkule, kamar yadda Imam Ali Amirul Mu'minin Sayyidul Muttaqin yake cewa huwa alladhi yada'u shay'a mawadi'ahu, shi ne wanda ya kasance yana ɗora abu a muhallinsa. Komai Allah subhanahu wa ta'ala zai yi, ɗorawa a nan guri ɗin tana da ma'anar samarwa ko halitta ko kuma samar da wata wazifa ko wani hukunci, dukkanin wani abu dai wanda ya kasance ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala zai kasance ya yi shi menene, daidai da sha'anin wannan al'amari ɗin, wanda zai kasance ya zama menene, ya daidaitu, ya kasance a mahalli da lokaci da guri da gwadabe wanda zai kasance ya yi daidai da sha'anin da dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar, sawa'un na halitta ne, na wazifa ne, na hukunci ne, sawa'un ita abin da ya shafi wannan duniya ne ko kuma abin da yake cikin ita wannan duniya ɗin ne. Wannan fassara ta farko kenan ta abin da ya shafi menene hikima, wanda hakan yake yin nuni, natijar wannan ta'arifi ɗin yake yin nuni da cewar nuni da abu guda biyu. Natijar shi shine cewar duk wanda ya tashi da wannan aiki ɗin to zai kasance hakimun ne.
Na'am.
Duk kuma duk aikin da ya kasance kuma ya fito daga Allah, daga wanda yake da wanda aka tabbatar masa da hikima, to zai kasance aiki ɗin akwai hikima a cikin shi.
Wannan natija guda biyu daga wannan ta'arifin da ya kasance malam ya bamu na cewar Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne. Sakamakon me? Sakamakon duk abin da aka samar, sawa'un halitta ce ko wazifa ko hukunci ne, an samar da shi tun farko sai da aka duba aka ga cewar yana da ya cancanci haka ɗin. Sannan aka dubi cancantar wani ƙadari, wani gwargwado ya cancanta, aka samar da asalin wannan daidai da wannan gwargwado ɗin. A wane zamani da lokaci ya kasance za a samar da wannan abin da daidai da wannan gwargwadon nashi, shi ma aka samar da shi da daidai da wannan zamani ɗin da wannan lokaci ɗin. Sannan a wane muhalli ya kasance za a samar da shi, sai ya kasance an samar da shi shi ma daidai da shi akan kansa sa da gwargwadonsa da kuma lokacinsa a gurin da ya kasance ya yi daidai da dukkanin waɗannan abubuwa ɗin da ya kasance sun gabata. Don haka a taƙaice, a dunkule, kamar yadda Imam Ali ya ce, zai kasance duk wanda ya tashi da wannan aiki ɗin yana saka komai menene a mahallinsa, daidai da menene gwargwadonsa, sawa'un lokaci ne ko kuma muhalli ne ko guri ne ko kuma abin da ya shafi ƙadarin shi ne. Wanda natijar ita ce guda biyu: duk mai tashi da irin wannan aiki ɗin to zai kasance shi hakimun ne, yana da hikima. Sannan kuma duk aikin da ya kasance ya fito daga gare shi zai kasance menene, akwai hikima a cikin shi.
Tabbas.
Wanda hakan ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala ta yaya? Ta yadda za mu ga cewa dukkanin abubuwan da ya halitta za mu ga cewa sun cika wa'annan ka'idoji din ko kuma sun cika wa'annan ƙa'idoji din wa'anda suka zo a cikin wannan ta'arifi din na hikima. Me zai ƙara tabbatar mana da haka shine ayar da ta zo daga Alkur'ani inda yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Cewar komai wanda ya kasance an halicce shi ko kuma ya halicce shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi menene da wani gwargwado, bi qadar, da wani gwargwado. Gwargwado a nan guri din da ma'anar cewar da bai huce iyakar shi ba, bai huce kadarin shi ba, bai kasance bai huce gwargwadon shi ba.
Fiye da
Gwargwadon abin da ake so ya kasance munasib ɗin da ake so ya kasance a wannan kadarin ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, da ma'anar ya same shi. Wanda malamai daga cikin malamai masu tafsiri suka ambaci cewar ayyukansa, af'al ɗinsa da ayyukansa a amal ɗinsa Allah subhanahu wa ta'ala za su kasance suna da duk wanda ta hanyar aikinsa da amal ɗinsa ya kasance halitta ko kuma san'o'insa shine wanda suke da ma'anar halittar da yake halitta za su kasance ba sa huce haddi na ƙadari da gwargwado wanda suka yi daidai da sha'ani da dacewar abin da ya kasance an halitta ɗin. Da ma'anar cewar ba sa kasancewa aƙal ko akthar, ba sa kasancewa akwai ziyada ko kuma na ƙasa a cikinsu. Zai kasance an Allah subhanahu wa ta'ala idan ya samar da su, zai samar da su da ƙadar da gwargwadon da ya kasance sun yi daidai da wannan sha'anin wannan al'amari ɗin, abin da aka samar ɗin, sawa'un wazifa ce ko hukunci ne ko halitta ce ko wani abu makamancin haka. Wani zai iya tambayar cewar wannan yana da ma'anar cewar Allah ba zai iya samar da, tunda ya ambata cewar babu naƙaisa babu ziyada, cewar Allah ba zai iya samar da naƙaisa a cikin wannan al'amari ɗin ba ko kuma ya samar da ziyada? Allah zai iya samarwa, amma sha'anin shi abin da za a iya samarwa ɗin ne ba zai iya istiqbal ko kuma ya iya karɓar wannan ziyadar ba ko kuma ya karɓi wannan naƙaisa ɗin ba.
Na'am.
Amma shi sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka ko ya girmama ga haka, zai iya yi, amma shi tarafin muƙabil ɗin, shi wanda za a wannan halitta ɗin ko a samar ɗin, shi ba zai karɓi wannan ba. Don haka kaga idan ya kasance ba zai karɓa ba, naƙas ɗin na rashin samar da cewar ziyada ko naƙisa ɗin, wannan naƙas ɗin daga wa yake? Daga shi wancan wanda za a halitta ne ko?
Ba shi Allah
Ba Allah bane subhanahu wa ta'ala, shi ne ba zai iya karɓar wannan domin menene?
Ba zai iya ɗauka ba.
Sha'aninsa bai kai ya kasance ya ɗauka ba, ko kuma sha'aninsa bai kai ya huce ya kasance yanzu ya samu wannan naƙisa ɗin. Don haka a taƙaice zuwa nan wuri ɗin, bisa wannan bayani ɗin da malam ya mana tun daga ta'arifi har zuwa ambatan ita wannan aya ɗin, yake yin nuni da cewar Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne, kuma yana yin sa menene daidai da gwargwadonsa wanda zai kasance ya yi zama ya yi daidai da sha'anin abin da ya kasance an samar.
Ƙari akan haka yake yin nuni da cewar hakan yake tabbatar da cewar Allah hakimun ne, sannan kuma dukkan abin da ya kasance ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance menene, akwai hikima a cikinsa. Me yake ƙara tabbatar mana da haka ita ce wannan aya ɗin da ya kasance malam ya ambata mana, inda take cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Malam bayan ya tabbatar da haka sai yake so ya ƙare mana bayani na cewar Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin ayyukansa akwai hikima a ciki. Hikima nan take tabbatar da cewar akwai gaya, akwai hadafi a ciki. Me yasa yake tabbatar, me yake tabbatar da haka shine cewar dukkan Malam Ibrahim, duk abin da ya kasance akwai hikima a ciki, to akwai wani hadafi da gaya da ake so a kai zuwa gare shi. Wanda nan gaba malam zai tabbatar mana da cewar rashin hikima, me yake tabbatar da rashin hikima shine mutum ya kasance an yi abu abathan. Abathan, babu wani hadafi, babu wata gaya. Hikima ita take tabbatar da cewar akwai hadafi, akwai gaya a ciki. Don haka idan har ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne, komai yana yin sa bisa hikima ta yadda zai kasance komai ana yin sa daidai da sha'aninsa da gwargwadonsa, to zai kasance natijar da za a kai gare ta shine cewar akwai menene, akwai hadafi, akwai gaya da ake so a kai zuwa gare ta. Wanda haka ɗin baya tabbatuwa daga gurin kowa sai wanda ya kasance menene, hakimun ne. Inda yake cewa malamai na kalam sun yi bahasi na cewar af'al ɗin Allah ko kuma ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala tana da gaya, da ma'anar cewar akwai wani hadafi da ake so a kai zuwa gare shi.
Na'am.
Da ma'anar cewa dukkanin aikin Allah subhanahu wa ta'ala yana da hadafi, yana da gaya sakamakon hikimar da take cikinsa. A nan guri ɗin malam yana so ya tabbatar mana da wata nukuta guda biyu cewar wadda ta fito daga ma'anar hikima, cewa duk aikin da ya kasance duk hakim zai kasance aikinsa menene, akwai hikima. Allah subhanahu wa ta'ala mun tabbatar da cewar hakim ne, to dukkanin ayyukansa akwai hikima. Hikima me take haifarwa? Tana haifar da cewar duk aikin da zai kasance an yi shi sakamakon cewar akwai hikima a cikinsa, to yana nufin cewar akwai gayar da ake so a kai gare shi, akwai menene, akwai hadafin da ake so a kai gare shi. Amma idan ya kasance babu hikima, to zai kasance abathan ne. Wannan nukutoti guda biyu malam yake so ya tabbatar mana. Don haka yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ayyukansa akwai gaya da hikima a ciki, da ma'anar dukkanin ayyukansa suna da gaya da hikima, suna da gaya da hadafi sakamakon hikimar da take cikinsu. Amma fa ita wannan hikima ɗin yake cewa a bisa i'tiqadi ta'abbudiyya ce, da ma'anar cewar idan aka ce Malam Ibrahim abu ta'abbudi ne, yana nufin cewar mutum ko ya bayyana masa ko bai bayyana masa hikima da hadafi da gayar da yake cikin aiki ɗin ba, zai karɓa sakamakon yana da i'tiqadi wanda ya samar wannan i'tiqadi ɗin ta samar masa da itmi'inani. Bi ma'ana maza yana da ƙudirin da ya samu nutsuwar cewar daga Allah subhanahu wa ta'ala yake, sai ya kasance ya aikata.
Natsuwa.
In gurin aikata ne ya aikata, in gurin faɗi ne ya faɗa, in gurin ƙudircewa ne ya ƙudirce, ko ya yi ko ya bari.
Ko ya bari.
Amma idan wannan ta'abbudi kenan, ba dole ne ya kasance hikima ta fito a fili ba. Don haka yake cewa i'tiqadi da cewar Allah subhanahu wa ta'ala duka ayyukansa akwai hikima, wadda hikiman take tabbatar da cewar akwai gaya da hadafi a ciki. Wannan yake cewa wannan i'tiqadi din a mafi yawancin lokuta i'tiqadi ne ta'abbudi. Amma sakamakon me? Sakamakon cewar sawa'un muna da ilimi da cewar ga hikimar wannan samar da wannan wazifa ɗin ko kuma ba mu da ilimi akan haka. Amma sakamakon muna da itmi'inani da yaƙini na cewar Allah hakimun ne, kuma dukkanin in ya kasance hakimun ne to dukkanin ayyukansa za su kasance akwai hikima a ciki. Wannan yake yin nuni da cewar dukkanin ayyukansa akwai hikima a ciki.
Tabbas.
Amma me mi ibrazi mu fitar da menene hikimar wannan aiki din, wannan zai kasance bisa i'tiqadi ne ta'abbudi, ba dole ne ya kasance mun san shi ba. Sawa'un mun sani ko ba mu sani ba, muna da wannan i'tiqadi dai akwai hikima a ciki, amma ta bayyana mana har mu santa ko bata bayyana mana ba yanzu ba mu santa ba, wannan wani bahasi ne daban. Wanda a daidai wannan nukuta din Malam Ibrahim, idan muka duba ayyuka Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuka a nan guri ɗin, af'al, a'mal ɗin Allah subhanahu wa ta'ala yana da ma'anar tun daga halitta, tun daga waɗansu wazifofi da yake ɗora wa bayi, tun daga waɗansu siffofi wanda ya kasance sun keɓance shi, tun daga waɗansu abubuwa waɗanda ya kasance sun shafi wannan duniya ɗin da abin da yake cikinta ko kuma a gobe lahira. Za mu ga cewar akwai abubuwan da za mu ga sun hikimar su Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa ya bayyana. Shi da kansa idan gurin yi ne ko gurin bari ne ko kuma ya samar ne ko kuma ya goge ne, sawa'un misali a waɗansu shari'o'i ɗin daban-daban, za mu ga cewar menene shi da kansa sai ya bayyana hikima ɗin. Ba mujarradin wazifa ɗin kawai yake bayyana mana ba, a'a, sai ya kasance har da hikima ɗin. Wanda idan muka koma cikin Alkur'ani za mu ga cewar akwai wasu gurare da ya kasance hakan sun fito fili, wanda daga cikin ire-iren waɗannan gurare ɗin za mu ga an ambaci wazifa sai a ambaci hikimar yin haka ɗin.
Na'am.
Ta yadda idan ya kasance ba a tashi da haka ɗin ba ko kuma aka ƙi yin haka ɗin, to wani abu, wani salbi, wani abu wanda ba a so sai ya kasance ya faru.
Na'am.
Nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, za mu ga cewar a'a, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba da wazifa ɗin ko ya ba da aiki ɗin ko ya faɗi wani abu wanda ya kasance ya shafe shi gurin halitta ne ko kuma wani abu makamancin haka, sai ya kasance kawai ya bar shi a haka, sawa'un gurin itikadi ne kawai ku itikadi a haka, gurin aikatawa ne ku aikata a haka, gurin ambatawa ne ku ambata a haka. Amma me hikimar haka ɗin? A zahiri daga Allah subhanahu wa ta'ala ba a samun, baya bayyana hikimar haka ɗin ta hanyar fiyayyen halitta, ta hanyar wahayi. Amma waɗansu daga cikin malamai, sakamakon hanyoyi da suke bi na iya idiraki ta hanyar istinbadi, na iya fahimta ta hanyar istinbadi na waɗansu hanyoyi na nassosi da waɗansu ƙarinoni da suke amfani da su, waɗansu alamomi da suke amfani da su, sai su fitar da hikimar wannan aiki ɗin. Su ce bisa dalili da kaza, ko kuma saboda ya faru a wani guri kaza, ko kuma a'a saboda hukuncin wata matsala wadda aka bayyana hukuncinta, aka bayyana hikimarta ta yi daidai da irin wannan hukunci ɗin, da dukkanin wasila dai wadda ya kasance ta shari'a wadda ake bi domin tabbatar da an iya istinbatin wani hukunci daga cikin nusus na shari'a, sai su bi domin su ga sun fito da hikimar wani aiki wanda Allah subhanahu wa ta'ala bisa raha bai fitar da hikimar wannan aiki ɗin ba. A wa'yansu wannan marhala ta biyu. Marhala ta uku, za ka ga cewar akwai lokacin da ya kasance zai iya kasancewa wazifa ɗin wazifa ce ta'abbudiyya ce sarfa. Bi ma'ana ma babu Allah subhanahu wa ta'ala shi akan kansa bai fitar da hikimar wannan wazifa ɗin ba, su akan kansu malamai ba su fitar ba, sakamakon ko ba su iya kaiwa ga iya idrakin me hikimar haka ɗin ba, ko kuma bisa wa'yansu dalilai. Don haka zuwa nan guri ɗin malam yake cewa ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala hakimu ne, don haka dai kasance duka ayyukansa akwai hikima a ciki, da ma'anar cewar wannan hikima ɗin take yin nuni da cewar akwai gaya, akwai hadafin da ake so a kai gare shi ta hanyar wannan aiki ɗin, wanda wannan hikima ɗin ko kuma wannan gaya ɗin da hadafi ɗin da wanda suke fitowa ta hanyar hikima ɗin ya kasance ana i'tiqadi da su ne ta'abbudi. Sawa'un mun bi ma'ana ta'abbudi mun san su ko ba mu sani ba, bi ma'ana mun gane wannan hikima ɗin ko ba mu gane wannan hikima ɗin ba.
Na'am.
Yake cewa don haka ba laisa baya daga cikin darura ya kasance dukkanin waɗansu waza'if ko kuma dukkan abin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala sai an san menene hikimarsa, da ballatana ya kasance a san menene gaya da hadafi ɗinsa ba ne.
Subhanahu wa ta'ala.
Domin menene? Dukkanin aiki daga ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, ma damar mun yi imani ta hanyar dalili wanda ya kasance ƙata'i ne na cewar wannan aikin daga Allah yake, to dole ne ya kasance wannan aiki ɗin akwai hikima a cikinsa, sakamakon ya fito daga wanda ya kasance hakimun ne, ma'abocin hikima ne.
Ma'abocin hikima.
Amma sawa'un mun san cewar akwai mun gane hikima ɗin ko ba mu gane ba, Allah ya bayyana mana ko bai bayyana mana ba, wa'insu malamai sun yi iya istinbadi tare da istikhrajin hikimar da yake ciki ko ba su istikhraji ba, wannan abu ne wanda ya kasance ba darura ba ne ya kasance sai mutum ya sani ba.
Ya gano shi.
Don haka ya ce dukkanin abin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma ya kasance ya yi umarni da a yi shi ko kuma a bar shi, yake cewa menene akwai hikima a cikin shi.
Amma kuma wannan hikimar da take samar da akwai gaya, akwai wani hadafi da yake yin nuni da cewar akwai wani guri da ake so a kai, ko kuma akwai wani abu da ake so a tabbatar, ko kuma akwai wani abu da ake so a tashi da shi, ko wani abu makamancin haka. Shine gaya da hadafi din. Yake cewa sawa'un mun san wannan hikima din ko ba mu san wannan hikima din ba. Don haka a wannan gaba din, malam bayan a gaba ta farko ya tabbatar mana da ya yi mana ta'arifin hikima, ya tabbatar mana da cewar Allah hakimun ne, don haka ya kasance dukkanin ayyukansa za su kasance akwai hikima, wanda ya ƙara tabbatar mana da haka din ta hanyar ayar da ya kasance ya ambata mana. Nukuta ta biyu, yake tabbatar mana da cewar Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne, don haka dole ayyukansa su kasance akwai hikima a ciki, wanda hikima take yin nuni da cewar akwai wani hadafi da gaya da ake so a kai gare shi. Hadafi da gaya a nan guri din sawa da ma'anar cewar in gurin aiki ne, akwai wani aiki da ake so a yi, ko akwai wani abu da ake so a tabbatar, ko akwai wani guri da ake so misali a isa. Amma wannan gaya da hadafi din wanda ya kasance sun fito daga wannan hikima din ba yana nuni da cewar a kowace wazifa ko kuma a dukkan abin da ya zo daga Allah ko Allah subhanahu wa ta'ala ya umarnin a yi, dole sai mun iya gano me hikima da gaya da hadafin wannan aiki din ba ko kuma wannan wazifa din. Yake cewa fa kam da yawa i'tiqadinmu da cewar Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne, don haka komai yake zuwa da gurin Allah zai kasance akwai hikima a ciki. I'tiqadinmu da cewar ita wannan hikima din tana kasancewa menene? Ta'abbudi ne, bi ma'ana ma za muna sallamawa ne kawai. Na'am, a waɗansu gurare din Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa yana bayanin hikima din, ko kuma ta hanyar malamai ya kasance sun mana bayanin me hikimar wannan wazifa din, abin da aka ce mu tashi da shi in gurin yi ne me, in gurin bari ne ya kasance mun bari. Amma hakan ba yana yin nuni da cewar a kowace wazifa ba. Don haka a wazifar da ya kasance hikimar ba ta bayyana mana ba, na farko ba yana yin nuni da cewar babu hikima ba ne. A'a, dole akwai hikima. Sakamakon menene? Wannan aiki din daga Hakim yake. Don haka ba dole ne ya kasance babu darura, babu dole ya kasance dukkanin aiki ko wazifar da ya kasance ya ta fito daga Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma Allah ya umarci a yi, in gurin yi ne a yi, in gurin bari ne a bari, ya kasance sai hikimar ta bayyana mana ba.
Na'am.
A'a, babu dole a ciki. Don haka abin da yake da gayar mahimmanci shine guda biyu: mu gane cewar Allah hakimun ne kuma babu wani abu. Don haka dukkan abin da ya zo daga Allah zai kasance menene? Akwai hikima a ciki, wanda wannan hikimar take yin nuni da cewar akwai wani gaya da hadafi da ake so a kai gare shi, wanda wannan gaya da hadafi da ake so a kai gare shi zai iya kasancewa ana so a haƙaƙar da shi a kan kanmu ne a cikin ita wannan duniya ɗin ta hanyar mu yi ko mu bari, ko kuma a gobe kiyama ne a lokacin da ya kasance akwai wani sakamako da zai kasance ya zo zuwa gare mu, wanda ya yi zai kasance ya samu sakamakonsa mai kyau, wanda bai ba zai kasance wa iyaz billah ya samu sakamako wanda ya kasance ba shi da kyau. Wannan shine hadafi da gaya na ƙarshe wanda ake so ya kasance an kai gare shi. Malam yake so ya ƙara tabbatar mana da cewar ba kowace hikima ce fa ta Allah subhanahu wa ta'ala take fitowa fili ba. Amma ta yaya abin da amma menene afon yake da mahimmanci shine mai itikadi mu sani cewar Allah hakimu ne, don haka komai nasa akwai hikima a ciki. Amma hikima tana bayyana mana a fili a komai da komai ko kuma a kowane lokaci, ko kuma ba ta bayyana? Amsa a nan guri din ba ta bayyana a komai da komai ko kuma a kowane lokaci. Me zai tabbatar mana da haka? Yake shine malam zai ba mu misali da tambayar da aka yi wa Imam Sadiq akan hikima da illa ta ghaiba ta Imamul Mahdi.
Alaihi salatu wassalam. Ajjalallahu ta'ala faraja.
Inda yake cewa wanda Malam Ibrahim duk da nan ba bahasinsa ba ne, ko kuma na'am a nan gaba ɗin ba bahasinsa ba ne, zai kasancewa bahasi na abin da ya shafi sahibul asr wa zaman zai iya kasancewa a cikin bahasi na imamanci, i'tiqaduna fil imama.
Tabbas.
Amma a daidai wannan gaba ɗin, menene illa da gaya na ghaiba na abin da ya shafi ɓoyuwa ko kuma rashin bayyanar Imam a cikin al'umma a wannan zamani ɗin? A nan guri ɗin amsa guda biyu.
Na'am.
Akwai hikima da ta kasance hikima ce haƙiƙiyya, akwai kuma da za ta iya kasancewa hikima ce zahiriya ko kuma itibariya ce. Haƙiƙiyya ita ce ba a bayyana take ba. Wannan hikima ɗin Allah bai bayyana mana ita ba, Yanda kamar Imam Sadiq wanda zai bayyana mana ita nan gaba, sannan kuma malamai ma ba su iya istikrajinta ko kuma sun yi istinbadinta daga nusus ba. Amma akwai hikima da za ta iya kasancewa ta zahiri, kamar abin da ya kasance akwai nassosi a hadith wanda suka kasance sun zo daga fiyayyen halitta, daga wanda suke bayyana hikimar ko kuma illa wadda ta kasance Imam ya kasance baya cikin wannan al'umma din. Kamar na farko zai kasance domin kar a kashe shi. Rashin kashewa a nan guri ba ma wani ya tambaya ce domin kar a kashe shi da ma'anar misali kar a ce ko Imam yana tsoron mutuwa ko wani abu makamancin haka, ba da wannan ma'ana din ba ce. Da ma'anar kar a kashe shi da wata ma'ana ce daban, ba da wannan ma'anar cewar ko yana tsoron kar a kashe shi ko wani abu makamancin haka ba. Dalili ko kuma hikima ta zahiri. Hikima ta zahiri shine kamar domin haƙaƙar da wata daula wadda ta kasance ita wannan daula ɗin ita ce daula ta farko wadda ba a taɓa haƙaƙar da irinta ba a tarihi na shari'a ta fiyayyen halitta har izuwa wannan zamani wanda shi Imam ne zai kasance ya haƙaƙar da wannan daula ɗin. Don haka akwai hikimar ya kasance yanzu baya cikin wannan al'umma ɗin domin ya kasance Allah ya waffara masa, ya hayya'a masa dukkanin yanayi wanda zai kasance ya haƙaƙar da wannan daula ɗin. Ta wanda za ta kasance an matsala, an yi imtithal ɗin, an aikata shari'a ta fiyayyen halitta mi'a bil mi'a a cikin wannan daula ɗin. Na'am, akwai wasu dauloli ɗin da aka yi wanda ya kasance zamaninnika da suka gabata, wa'yansu na'am zamaninnika, wa'yansu lokaci wanda ya kasance an yi wa'yansu dauloli wanda ya kasance an matsala shari'a ta fiyayyen halitta. Amma wacce ce za ta amshi sunan daular da ya kasance an haƙaƙar da shari'ar fiyayyen halitta mi'a bil mi'a shine lokacin da ya kasance Imam ya bayyana.
To malam, ana mana ishara akan lokaci, ya kamata mu dan koma insha Allah.
Wannan khairan insha Allah. Jayyid.
Masu kallon masu girma, shirin Hasken Rayuwa ke ne yake zuwa daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, inda malam yake mana bayani akan aƙida a musulunci bisa karantarwar makarantar Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. Kuma yanzu za mu ƙara koma hutu na rabin lokaci, wanda bayan dawa insha Allah zai zama mun ba da dama ta yadda zai zama kun kira kun gabatar da tambayoyinku, wanda insha Allah malam zai zama ya ba da amsa. Sai dai kafin wannan lokacin ku kasance da wannan. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa hutu na takaitaccen lokaci. Kuma kamar yadda muka ishara ɗazu, wannan lokaci ne naku ko masu kallon mu, ta yadda zai zama insha Allah kun turo tambayoyinku da kuma kiraye-kiraye domin ya zama malam ya ba da amsan tambayoyinku insha Allah. Muna ɗan dakatar da ku insha Allah. Akramakumullah, barkanku da shigowa.
Sannan kuma Malam Ibrahim.
Na'am, kamar yadda muka ishara da wannan gaba ɗin gaba ce ta masu kallon mu ta yadda za su turo saƙonni, hakanan kuma za su yi kira su yi tambayoyinsu. To muna da saƙo daga ɗaya daga cikin masu bibiyan mu inda yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Abdulrahman Adam, muna ƙara jajantawa bisa ga waƙiyar Karbala a wannan wata na Muharram. Labbaika ya Hussein, naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai kuma muna ƙara taya juna juyayi da jimami na shahadan Aba Abdullahi Hussein alaihi salam. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikin masoyansa na haƙiƙa, ya kuma azurta mu da ziyararsa da kuma cetonsa a duniya da lahira baki ɗaya. Na'am.
Malam Ibrahim.
Na'am malam.
Mun tsaya a gaɓar da malam yake so ya ba mu misali wanda wannan misali ɗin zai tabbatar mana da cewar ba kowace hikima ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala take kasancewa a bayyana ba.
Haka.
Sawa'un daga Allah ɗin Subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya kasance yake bayyana ta a waɗansu gurare ɗin, ko kuma ta hanyar malamai kamar yadda ya kasance suke iya istinbatin ta a waɗansu gurare ba. Wadda natijar da malam yake so ya kai gare ta shine cewar abin da yake da gayar muhimmanci mu tabbata da cewar Allah hakimun ne. Don haka dukkanin ayyukan da za su fito ko kuma umarnin da zai zo daga Allah Subhanahu wa ta'ala zai kasance akwai hikima.
Tabbas.
Sawa'un wannan hikima ɗin ta bayyana mana a fili ko ba ta bayyana mana a fili ba.
Haka.
Ta yadda yake so ya ba mu misali a inda ba dole hikima ta bayyana a fili ba. Inda ya ba mu misali da abin da ya shafi sha'ani na sahibul asri wa zaman.
Ajjalallahu ta'ala farajahu.
Farajahu sharif. Inda yake cewa an tambayi Imam Sadiq hikimar Gaiba ɗin shi sahibul asar.
Alaihi salam.
Sai yake cewa a cikin amsarsa sai malam yake so ya bayyana mana cewar hikimar gaiba ta sahibul asr wal zaman za ta iya kasance akwai hikima haƙiƙiyya, akwai wadda ta kasance zahiriya ko kuma itibariya. Za haƙiƙiyya da ma'anar cewar wannan ita ce hikima ko dalili ko illa ta asali ta asasi wadda ya kasance an yi Imam sahibul asr wal zaman ya yi gaiba. Na'am, itibariya za ta iya kasancewa ba ita ce ta haƙiƙa ba, ko kuma da ta'abirin kamar malamai na mantiq ba za ta kasance illa tamma ba, za ta kasance juz'ul illa ce. Na farko kenan da wannan ma'ana ɗin ba ita ce dalili na farko na ƙarshe da ya kasance Imam ya yi gaiba ba, amma za ta iya kasancewa tana cikin dalilai wanda ya kasance A hasanto bal ma zai iya kasancewa ihtimali na farko.
Gaiba. Wani ɓangare ne na dalili.
Ihtimali na biyu zai iya kasancewa kwata-kwata ba ta cikin dalilai, saboda sakamakon menene? Hasashe ne, itibariya ce, zahiriya ce. Ihtimali na biyu. Ihtimali na uku za ta iya kasancewa daga cikin menene? Juz'ul illa tamma ko kuma illa tamma ce ita ma, amma zai iya kasancewa hasashe ne sakamakon cewar ita haƙi abin nan illa afwan, hikima wadda ta kasance ko kuma illa wadda ta kasance haƙiƙiya, kamar yadda Imam Sadiq zai bayyana mana nan gaba, ba ta kasance a bayyana ba. Amma zai iya kasancewa wani ya yi hasashen da zai kasance ya dace. Amma dai ba za a iya tabbatarwa da ita ce ko ba ita ba ce ba, har sai lokacin da ya kasance illa ko hikima ta asali ta asasi ta fito an bayyana ta, to a lokacin ne za mu ga in ta yi daidai da waccan itibariya din ko zahiriya din, sai a ce to ashe ma ita ma haƙiƙiya ce.
Saboda rashin dalili. Ma matuƙar bai bayyana ba.
A matuƙar bai bayyana ba, za ta kasance wannan jinsi din ba. Wannan duka ihtimaloli ne guda uku wanda ya kasance za a iya fassara illa wadda ta kasance Imam ya yi gaiba a cikinta, wadda ake kiranta da illa itibariya ko kuma zahiriya. Wanda daga cikinsu shine cewar kamar yadda ya zo daga cikin waɗansu nusus ɗin cewar menene? Gujewa ko kuma tsoron mutuwa. Wanda wannan tsoron mutuwa ɗin ko gujewa ɗin tana da akwai ma'anar da take da ita, ba da ma'anar cewar Imam ko yana gudun mutuwa ko yana tsoron mutuwa ba ne, wanda bahasi yana a mahallinsa. Sannan kuma da akwai ihtimali na biyu shine menene? Haƙƙaƙar da daula ta shari'a ta fiyayyen halitta, wanda duk zamaninnukan da a'imma suka shige da sauran masu da'awa da irshadi, sawa'un kamar wanda suka shafi a'imma ne ko kuma wanda ya kasance mujtahidai ne, wanda suka faƙihai ne da wanda suka kai mustawa ta ijtihadi domin ya kasance sun samar da yanayi wanda zai kasance an bi shari'a ta fiyayyen halitta, ba su iya samar da wannan daula ɗin da ake nufin samarwa ba a shari'a ta fiyayyen halitta. Wa zai haƙaƙar da wannan? Shine sahibul asr wa zaman. Don haka akwai hikimar gaiba ɗinsa domin ya wanzu, domin ya kasance ya samar da wannan daula ɗin. Amma wanda ya ihtimali ne wanda ya kasance na zahiri. Hikima ta biyu ko kuma afuwan ta uku, ita wannan shari'a ɗin ta kasance ta ci gaba da wanzuwa, ta ci gaba da samun istimrar wal baqa, shine tabbatuwarta kuma da menene?
Da
Wanzuwarta. Tabbatuwarta a shari'ance, a nusus na shari'a ya kasance akwai ta, bi ma'ana ma za akwai koyar, an santa, ana koyanta, ana koyarwa ta, ana koyar da ita. Kaga kenan akwai nusus wanda ya kasance sun tabbatar da shari'a din, ana dawwana ta, ana rubuta ta. Sannan kaga baƙa ɗinta kenan, wanzuwarta shine ya kasance an ci gaba da ana aikata ta, ana ganin ta a jikkuna da ayyuka da ambato na bayi. To hikimar ya kasance hikima a itibariya kenan, ya kasance Imam ya ci gaba da wanzuwa ta hanyar amma yana gaiba, shine ya kasance ita wannan shari'a din ta ci gaba da wanzuwa, baka da istimrar ɗinta, tabbatuwarta kuma tabbatuwar shari'a din da wanzuwar shari'a din. Sannan kuma hikima ta ƙarshe, kamar yadda malamai suka ambata, ko kuma wadda za mu ambata a nan guri ɗin, ba ita ce ta ƙarshe ba, wadda za mu ambata ta ƙarshe a nan guri ɗin shine hujjiya, ta yadda zai kasance wanzuwarsa duk da a gaiba yake, to zai kasance wannan wata hujja ce da zai kasance Allah yana da ita akan bayi, ta yadda ya kasance da baya nan, to wa iyaz billah, bayi za su iya kasancewa suna da hujja akan Allah gobe kiyama.
Sakamakon menene? Babu wani wanda zai jagorance su ko kuma wanda zai musu irshadi ko kuma wanda zai musu da'awa ya kirawo su zuwa ga shari'a. Wayannan hanyoyi, wayannan hikimomi ɗin guda uku, malamai wanda suka kasance sun kai gare su, sun yi istinbadin su, sai suke ganin cewar a hikima ta zahiri a itibariya shi wayannan suna yin nuni da cewar ko dukansu ko wayansu daga cikinsu shi ya sa Imam ya kasance ya yi gaiba, domin ya kasance ya haƙaƙar da ko shari'a ko wanzuwar shari'a ɗin ko daula ko kuma hujja wadda zai kasance Allah yana da ita akan bayi. Amma wannan hikima ce wadda ta kasance ta zahiri. Amma hikima ta haƙiƙa fa, wannan Imam Sadiq ya ce ba a ba mu izinin mu bayyana ta ba. Idan Imam ya zo da kansa shi zai bayyana menene illa da hikimar da ya kasance ya yi gaiba.
Na'am.
Inda yake cewa an tambayi Imam Sadiq cewar menene illar ta gaiba ta Imam Mahdi, yake cewa sai ya ce, malam mai littafi yake cewa fa ajaba bi annal illata alhaqiqiyyata, cewar illa wadda ta kasance ta haƙiƙa, ta asali ta asasi, ta asali ta asasi ta gaibar shi Imam Ahsantum, lam yu'zan lana bil kashfi anha, ba a ba mu izinin mu bayyana ta ba.
Sahib al-asr zaman.
Anha ila an yakhruja al-qa'imu fayubayyinuha, fayubayyinu al-illa, fayubayyinu al-illata al-haqiqiyyata. Idan har ya kasance Imam ya fito da kansa, sai ya kasance ya bayyana wannan illa din shi akan kansa, shi da kan kansa. Wanda malam abin da yake so ya kai gare ta, natijar da yake so ya kai gare ta zuwa nan guri din shine ba dukkanin illa ko hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala ce take kasancewa a fili a bayyana ba, kamar yadda ya kasance Imam Sadiq ya ambata mana a wannan ruwaya din, ta yadda yake cewa ma damar mun yi imani, muna da itikadi, mun samu nutsuwar cewar abin da ya shafi sha'ani na ghaiba al'amari ne wanda ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala, to zai kasance mun samu inani da cewa wara a bayan wannan umarni din ko wannan al'amari din na abin da ya shafi gaiba ta sahibul asar wa zaman akwai hikima a ciki. Amma ba dole ba ne ya kasance mun san wannan hikima din ba. Amma hakan baya yin nuni da cewar babu hikima. Sakamakon menene? Daga Allah umarnin gaiba din daga wa yake? Daga Allah subhanahu wata'ala yake. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala hakimun ne. Ma damar ya kasance hakimun ne, zai kasance duka ayyukansa menene? Akwai hikima a ciki. Idan ya kasance akwai hikima a ciki, to zai kasance duka abin da zai kasance ya zo daga Allah subhanahu wata'ala ko kuma ya yi umarni da a yi shi, dole mu yi itikadi kamar yadda muka yi itikadi daga Allah yake, to dole mu yi itikadi da cewar menene akwai hikima a ciki. Amma hikimar ta bayyana mana a fili ko ta bayyana mana a fili ba, wannan menene ba dole ba ne. Kamar yadda ya kasance hikimar ɓoyewar sahibul asr wa zaman a wannan zamani din bai bayyana a fili ba, hikima ta haƙiƙa ta asali ta asasi, kamar yadda Imam Sadiq ya ambata mana. Amma hikima ta zahiri ta itibari, kamar yadda ya kasance malam ya ambata mana misalai, wannan za ta kasance misali akwai yiwuwar bayyanarta. Yake cewa amma wata nukta ta ƙarshe da zai ambata shine cewar rashin bayyanar hikima ta Allah subhanahu wata'ala ga waɗansu ayyuka ko kuma waɗansu abubuwa da ya kasance sun zo daga Allah subhanahu wata'ala ba shine yake yin nuni ba za a yi bahasi akan abin da ya shafi hikimar Allah subhanahu wata'ala ba. Hikima domin me? Abubuwa ne guda biyu. Allah hakimun ne, don haka dukkanin abin da zai fito daga Allah ko kuma zai zo daga Allah na umarni zai kasance akwai hikima a ciki. Wannan bahasi ne a daban wanda kuma zai kasance za a yi bahasi a cikinsa domin tabbatar da hikima ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin ya kasance an san haka din, an yi itikadi da haka din. Amma abu na biyu shine bayyanar hikima a dukkanin abin da ya kasance ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa wannan shi ma wani bahasi ne daban wanda ba dole ne ya kasance ya bayyana A gurin kowa da kowa ya kasance ya san menene hikimar abin da ya sa Allah ya ce a yi kaza ko ya ce a bar kaza ko wani abu makamancin haka ba. Wanda kaga za mu gane cewar bahasosi ne guda biyu. Don haka rashin sanin hikima a cikin dukkanin wazifofi ba shine yake yin nuni cewar kar a yi bahasi akan abin da ya shafi hikimar Allah subhanahu wata'ala ba. A'a, a yi bahasi akan hikimar Allah subhanahu wata'ala domin tabbatar da cewar shi hakimun ne. Don haka duk abin da ya zo daga Allah subhanahu wata'ala akwai hikima a ciki, kuma mu yi itikadi da haka ta hanyar sani da samun nutsuwa da haka din. Amma hakan ba shi yake nuna cewar kuma dan mun yi itikadi da cewar Allah subhanahu wata'ala hakimun ne, duk abin da ya zo daga gare shi akwai hikima, to sai kuma wannan hikima ta bayyana mana a cikin dukkanin ayyukan da ya kasance ya zo daga Allah ko kuma Allah ya umarci a yi gurin yi a yi ko kuma gurin bari ya kasance an bari ba. Ba darura ba ne ya kasance hikima ta bayyana akan haka. Don haka natija ta ƙarshe malam yake so ya nuna mana rashin bayyanar hikima ba yake yin nuni da cewar ka a yi bahasi akan abin da ya shafi hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ƙari akan haka yake cewa akwai tasa'ulat, akwai tambayoyi da suke bujirowa a gurare daban-daban ko kuma suke halattowa a zihinoni, a tunaninnika, a ƙwaƙwale na mutane daban-daban, na cewar ma damar ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala hakimun ne, da ma'ana dukkan abin da ya zo da shi sai da dukkan abin da zai zo daga Allah subhanahu wa ta'ala akwai hikima a cikinsa.
Ƙwaƙwale.
In har ya kasance haka ne, duk da hikima ba dole ne ta bayyana mana ba, to me yasa ya kasance, ta yaya hakan zai kasance ya yi daidai da waɗansu abubuwa da za mu iya gani na cewar a zahirinsu sharri ne? Don haka in har ya kasance sharri ne, zai kasance babu hikima a ciki, saboda idan ya kasance Allah hakimun ne kuma dukkan abin da zai zo daga gare shi akwai hikima a ciki, to bai kamata ya kasance akwai wani abu na cuta da cutarwa wanda shi ɗan adam yake ganin sa a matsayin sharri ya kasance ya fito daga wanda ya kasance hakimun ba ne.
Hakimu.
Mun fahimci mas'ala ɗin ai, ko kuma tambaya ɗin ba. Ta yaya?
Haka.
Ta yadda malam ya ba da misali da waɗansu abubuwa da ya kasance Allah ta'ala kamar ya halitta, ko dabbobi, kamar mu ɗauki kamar kunama, za mu ga ce ko maciji, za mu ga cewar a zahiri menene?
Su maciji.
Sharri ne,
Saboda suna cizo, suna cutarwa.
suna cizo, suna harbi, suna cutarwa da makamantan irin haka. Kuma daga wa suke? Daga hakimun suke.
Daga Allah Maɗaukakin Sarki.
Saboda menene? Saboda shi ya halicce su. Kuma an ce duk abin da ya zo daga Allah subhanahu wataala akwai hikima a ciki.
Haka.
To ita wannan hikimar da aka samar da ita, za mu ga cewar a zahirinta kamar sharri ne, sakamakon menene? Tana cutarwa. Misali na farko. Misali na biyu da malam ya bayar shine kamar abin da ya shafi waɗansu hawadith da suke faruwa, kamar ya kasance ko an yi kamar girgizar ƙasa, ko kamar ya kasance akwai rana, sai ya kasance lokaci guda ya kasance duhu ya samu, ba dare ne ba fa, duhu ne kawai zai samu, ta yadda zai kasance abubuwa da yawa za su iya faruwa a wannan yanayi ɗin. Ko kuma ya kasance kamar irin abin nan na ruwa na manya-manyan abin nan, kamar wannan afwan
Ambaliya haka.
yawwa, ambaliya ta
Irin dam haka.
dam ko kuma ba dam ba,
Irin ɓallewan dam haka ya zama ya yi sanadiyan a samu ambaliya, gidaje su rushe, a rasa rayuka.
a santin babban dam ɗin wanne ne ya fi dam? Shine can ba kogi ba, yawwa, teku.
Kamar teku.
Kaga teku idan yayi wannan ambaliya ɗin nan, yayi wannan juyi ɗin nan, sai kaga cewar misali an samu waɗansu abubuwa ya halaka ko kuma ya yi ruguza waɗansu gurare ko wani abu makamancin haka.
Da hatta jiragen da suke ruwa ma wanda mutane suke hawa za su iya rasa rayukansu gaba ɗaya mutanen da suke ciki.
Ahsantum, za su iya rasa rayukansu da sauransu. Wanda wannan misali abin da ya shafi ambaliya ta teku ko kuma abin da ya shafi ita wannan ko guguwa ta iska ko kuma shigowar duhu a lokacin da ya kasance akwai rana ko kuma abin da ya shafi girgizar ƙasa, za mu ga cewar duka ayyuka ne da suke daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala bisa dalilan da ya kasance sun gabata hakimun ne.
Haka.
Yana yin abu daidai gwargwado a daidai mahalli da lokaci da makamantar irin wannan, kamar yadda bayani ya kamata. Wanda idan ya kasance hakimun ne, zai kasance bil mulazama duka ayyukansa da za su fito daga gare shi za su kasance akwai hikima a ciki. To malam yake cewa tambayoyi suna halattowa, ya za a yi a samu Insijami, a samu daidaituwa tsakanin waɗannan ayyuka ɗin da a zahirinsu muna ganin su cewar menene akwai sharri a ciki, kuma su yi daidai da ayyukan da aka kira cewar akwai hikima a cikin sakamakon menene sun zo daga hakimin ne wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka.
A daidai nan guri ɗin malam yake cewa a mustawa wannan littafi ɗin, yake cewa wannan bahasi ne wanda ya kasance tabbatacce ko kuma keɓantacce wanda ya kasance malamai na kalam sun yi bahasi a kansa.
Malaman aƙida kenan.
Malaman aƙida. Wanda ya ce abin da yake da gayar muhimmanci shine a daidai musawar wannan littafi ɗin mai i'tiƙadin cewar Allah hakimun ne, kuma dukkan abin da ya zo daga Allah ya kasance menene akwai hikima a cikinsa. Sawa'un wannan hikimar ta bayyana mana a fili ko bata bayyana mana a fili ba. Amma irin waɗannan misalsalai ɗin da za mu ga zahirinsu sharri ne. Don haka mai tambaya ko mai sawwarawa a zihininsa zai wannan tambaya ɗin za ta halatto masa cewar ya zai kasance abu sharri sannan kuma mu ce akwai hikima a cikin sakamakon ya fito daga gurin wanda ya kasance hakimun, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa a nan guri ɗin a taƙaice cikin nuktoci guda biyu malam zai ba da amsa, wanda bahasi ɗin mufassal yana cikin littattafai wanda ya kasance sun fi wannan wasa'awa, sun fi wannan bahasi, wannan littafi ɗin da malam yake bahasi a cikinsa wasa'awa, faɗaɗawa.
Faɗaɗawa.
Yake cewa a mafi yawancin lokuta mu muna amfani da zahiri ne. Zahirin abu muna amfani da zahiri ne, don haka idan muka yi amfani da zahiri zai kasance abin da muka kai gare shi wanda zai iya cutar da mu ko kuma muke ganin cewar wannan abin bai dace da sha'aninmu ba sakamakon cewar akwai darar a cikinsa, akwai cutarwa a cikinsa, sai mu masa hukunci na gama gari akan wannan al'amari ɗin. Sai mu ɗauka illa tamma ɗin da ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da wannan abin shine natijar da muka kai gare ta na cewar wannan abin akwai sharri a cikin shi, wanda kuma ba haka ba ne.
Na'am.
Saboda me? Saboda tun a farko malam ya ambata mana hikimar abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala yake samarwa ko yake umarni ko yake hukunci a ciki, ba a cikin komai da komai ne yake iya bayyana me hikimar wannan. Allah subhanahu wa ta'ala yake bayyana me hikimar wannan abun ba, ko kuma malamai suke kai ga natijar cewar me hikimar wannan al'amari din ba. Wayansu abubuwa kamar yadda malam ya ambata ana yi menene ta'abbudan ne kawai. Don haka idan har ya kasance, don haka in har ya kasance haka, to zai kasance daga kuskure mai amfani da zahiri gurin hukunta illa tamma wadda take nuni ga hikimar samar da wannan halitta din ko kuma wannan hukunci din ko kuma wannan wazifa din, mu yi amfani da abin da ya kasance mun kai gare shi na zahiri wanda shi ne a zahiri sharri ne, mu ce saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da wannan abin ba. Nukta ta farko, wanda duk da a cikin nukta din akwai wannan nukta tana da buƙatar ƙarin bayani.
To da yake tambayar malam tana da matuƙar muhimmanci kuma za mu so ya zama an yi bayani a fayyace ne saboda ya zama mun fahimta da kyau. Da haka ina ganin saboda yanayi na lokaci za mu ɗan dakata nan, in ya so a zama na gaba sai mu maimaita muku tambayan sai ya zama an mana cikakken bayani da zai zama mun fahimta sosan gaske insha Allah.
Khairan. Jayyid insha Allah. Khairan.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, da fata Allah ya mai da ku gida lafiya.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A lokaci guda kuma muna ba da haƙuri ga wanda suka yi yunƙurin kiran mu amma saboda yanayi na network ba su samu daman samun mu ba. Da fatan za a tarbe mu a shiri na gaba domin ya zama mun ci gaba da amfanuwa da abubuwan da malam yake bayyana mana. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.